Da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa mutum fiye da 50 sun rasa rayukansu sanadin wato gobarar daji a ƙasar Chile. A Senegal, da alama sanarwar jinkirta zaɓe da shugaban ƙasar ya yi ta bar baya da ƙura.
Akwai mutanen da suna bayan Macky Sall da sun kace wannan yayi gaskiya. Amma 'yan adawa duka na Senegal na sun yi press conference, shugabansu Khalifa Abubakar Sall ya ce ba su raida ba, ya ce mutane su hita kar su raida da abin da Macky Sall ya yi.
A Najeriya kuwa, hukumar aikin hajjin ƙasar ce ta sanar da kuɗin kujerar hajjin bana.
Kamar yanzu na kudu za su biya naira miliyan 4,800 da wasu 'yan kai, wanda kuma suke cikin arewa za su biya miliyan 4,699.
Shugaban ƙasar Namibia Hage Geingob ya rasu yana da shekaru 82 a duniya. To, wasu daga cikin abubuwan da shirin namu na yau ya kunsa kenan, amma yanzu ga labaran duniya. Shugaban ƙasar Chile Gabriel Boric ya ce akalla mutane 51 ne suka mutu sakamakon gobarar daji ta afkawa yankin Valparaiso da ke tsakiyar ƙasar. An yi amanar cewa wannan ita ce gobarar daji mafi muni da aka taɓa samu a tarihin ƙasar. Mr. Boric dai ya ce akwai yiwuwar adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru.
The local authorities there said that 1,100 houses.
Wakilin BBC ya ce mahukunta sun ce gidaje fiye da 1,000 ne suka ƙone sanadin gobarar, haka kuma mutane da dama sun ɓace. An dai danganta yadda gobarar ke bazuwa cikin sauri akan yanayin zafi da ake fama da shi a yankin da ya kai maki digiri 40 na ma'aunin Celsius da kuma iska mai ƙarfi. Sojojin Amurka da Birtaniya sun sake kai hare-hare ta sama a Yemen domin mai da martani kan hare-haren da mayaƙan Houthi ke ci gaba da kai wa jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Shaidu sun ba da rahoton jin karar fashewar wasu abubuwa a Sana'a, babban birnin ƙasar. Sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen biyu suka fitar ta ce sun kai hari kan wurare 36 da ke da alaka da mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran, da suka hada da wuraren adana makamai da aka binne a ƙarƙashin ƙasa da makamai masu linzami da kuma na'urar daƙile harin makamai ta sama. Sai dai mayaƙan Houthi sun ce suna kai hari kan jiragen ruwan ne a wani mataki na nuna goyon baya ga Falistinawa da ke Gaza. An sake gudanar da ƙarin zanga-zanga na ƙarshen mako a ɗaukacin ƙasar Isra'ila yayin da aka shiga wata na biyar da ɓarkewar yaƙi a zirin Gaza, kuma kawo yanzu Hamas na ci gaba da garkuwa da mutane fiye da 100. Dubban mutane sun sake fitowa kan tituna ɗauke da lasfika da ganguna da tutoci a birnin Tel Aviv. Masu zanga-zangar sun zargi Prime Minister Benjamin Netanyahu da nuna halin ko in kula akan mutanen da aka yi garkuwa da su, kuma a cewar su yana jan kafa ne domin kaucewa bincike da zaɓe. Wani janaral mai ritaya a rundunar sojin ƙasar, a wani gangamin da aka yi a birnin Kudus, ya ce gwamnatin ƙasar ta kasa yanke shawara akan manufar siyasar da za ta kawo ƙarshen yaƙin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta nuna damuwa akan matakin da shugaban ƙasar Senegal ya ɗauka na ɗage zaɓen da za a yi a ƙarshen watan da muke ciki. Shugaban Macky Sall ya ce ya jinkirta zaɓen ne saboda takaddamar siyasa da ta ɓarke bayan an hana 'yan takara da dama tsayawa takara. Sai dai 'yan siyasa 'yan hamayya sun bayyana hakan a matsayin yi wa kundin tsarin mulki karar tsaye. Khalifa Abubakar Sala shine tsohon magajin garin Dakar.
Dès que le décret sera publié, il sera attaqué, Inch'Allah.
As soon as the decree is published,
Ya ce da zarar an aiwatar da dokar to za ta fuskanci adawa saboda ba mu amince da wannan tsari ba. Ita ma ƙungiyar ECOWAS ta yi kira da a sake wato saka wato da a saka sabon ranar da za a gudanar da zaɓen wato cikin gaggawa. Shugaban ƙasar Namibia Hage Geingob ya rasu yana da shekaru 82 a duniya. An dai riƙa yi wa Mr. Geingob jinya a asibiti kan cutar kansa da yake fama da ita.
Hage Geingob, who had been president of Namibia since 2015, had flown to the
Wakilar BBC ta ce Hage Geingob, wanda ke riƙe da shugabancin ƙasar tun shekarar 2015, ya yi tafiya zuwa Amurka a ƙarshen watan Janairu, inda ya riƙa karɓar magani kan cutar kansar da yake fama da ita. Marigayin ya dawo gida Namibia a kwanakin baya-bayan nan, kuma ya rasu ne a wani asibiti da ke babban birnin ƙasar. Ya taɓa zama mamba a ƙungiyar da ta riƙa fafutukar neman 'yancin ƙasar, kuma shine Prime Minister Namibia na farko bayan samun 'yancin kai daga masu mulkin wariyar launin fata a ƙasar Afirka ta Kudu a shekarar 1990. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, shugaban ƙasar Chile Gabriel Boric ya ce aƙalla mutum 51 ne gobarar daji ta kashe a yankin Valparaiso. Ana dai ganin cewa wannan ita ce gobarar daji mafi muni a tarihin ƙasar. Ga fasarar rahoton editan BBC a yankin kudancin Amurka, Leonardo Rocha.
Mr. Boric dai ya ce akwai yiwuwar yawan mutanen da gobarar dajin ta kashe ya karu. Gwamman mutane sun ɓace kuma gobarar ta laƙume dubban gidaje. Ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta yi duk abin da ya dace domin magance annobar. Jama'a da dama sun yi ƙaura zuwa makarantu da ƙananan otal-otal a yankin. Mafi yawan mutanen da gobarar dajin ta shafa dai masu yawon buɗe ido ne da suka sauka a gaɓar teku. Mutane fiye da miliyan 1.5 ne suke rayuwa a yankin. Gobarar dajin dai ba bakon abu ba ne a ƙasar Chile, amma a bana yawan gobarar da ake samu ya zarce yadda aka saba gani. Wasu ƙasashe a kudancin Amurka irin su Colombia da Argentina ma suna fama da wannan annoba saboda tsananin zafi. Hukumomin ƙasar dai sun alakanta lamarin da ɗumamar yanayi.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar wato Leonardo Rocha. To shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ɗage zaɓen ƙasar da ya kamata a gudanar a ranar 25 ga watan da muke ciki. Shugaban da ya jaddada cewa shi fa baya neman yin tazarce. Game da haka ne na tuntuɓi abokin aikinmu na sashen Faransanci na Afirka, wato BBC Afrique da ke Dakar, babban birnin ƙasar ta Senegal, Suleiman Isa Maiga, don jin halin da ake ciki.
To wallahi dai da marke ne Macky Sall ya ce ba zaɓe watan 25. To yanzu dai mutane suna magana, akwai mutanen da suna bayan Macky Sall da sun kace wannan yayi gaskiya. Amma 'yan adawa duka na Senegal na sun yi press conference, shugabansu Khalifa Abubakar Sall ya ce ba su raida ba, ya ce mutane su fita, mutane duka kar su raida da abin da Macky Sall ya yi. Parce que because su kamar jin mulki ne sun ka ce wannan da abin da sojawa suna yi dukan su guda.
Shi a jawabin nasa, ko shi shugaba Macky Sall ɗin ya yi bayani akan dalilin da ya sa ɗauki wannan matakin?
Kun san nan Senegal da an ka yi abin ga mutane da suna zuwa zaɓe da sun ka fara su ina ce ko suna sun kai ko su 30 haka, amma mutum 20 ne an ka ɗauki. An hidda Karim Wade dan tsohon shugaba Abdullahi Wade, an ka ce shi takardunsu suna da abin ga nationality biyu, French da Senegal, da kuma wata tsohon minista. Da an kai wannan abin, mutanen abin ga party din Karim Wade sun ka ce non zuzun High Court an ba su kuɗi ne don wannan ne sun yi wannan. Parliament Macky Sall shi ko ya ce a ba shi so a yi hada cikin garin, ya kamata a bar zancen zaɓe yanzu, amma bai ba da abin gaba, bai ba da date ba.
Bai ba da ranar da za a gudanar da zaɓen ba.
Bai ba da ba.
Idan na fahimce ka, ya ɗauki wannan matakin ne bisa la'akari da wato halin da ake ciki kenan game da wasu manyan 'yan takara da aka cire su daga cikin wannan.
An ka cire su, su ko sun ka ce mutane da sun cire su a kuɗi ne an ka ba su.
Wato suna zargin cewa an ba da, wato sun karɓi na goro kenan aka cire sunan cin hanci.
Eh.
To baya ga 'yan adawa da ke wannan zargi, su al'ummar ƙasar me suke cewa?
Mutane suna abin suna shirya ne kamar Monday dai Monday ne mutane duka suna hita.
Ranar Litinin kamar akwai gangamin da za a yi kenan?
Hakan ne na ji.
Suleiman Isa Maiga, abokin aikinmu na sashen Faransanci na Afirka da ke Dakar, babban birnin ƙasar Senegal. To a Najeriya, hukumar aikin hajji ta ƙasar ta sanar da kuɗin kujerar hajjin bana. Shugaban hukumar alhazan, wato alhazan Najeriya, Malam Jalal Ahmad Arabi, ya ce ba za a samu wani ƙari bisa wannan adadi da aka bayyana ba, kuma an yi tsarin da za a kula da muhimman buƙatun maniyyata yadda ya kamata a cikin waɗannan kuɗaɗen. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
A bana kasan wato tsarin yadda yake, mun fitar da kuɗaɗen a tsari taku uku. Akwai na jihohin kudu, akwai jihohin arewa, akwai kuma jihohi da muke kira wanda suke kusanci da Yola da Borno. Yawanci kuɗaɗen inda suke sha bambam shine ga inda jihohin suke in aka kwatanta su da inda Saudi take, wanda suke jihohin kudu sun fi nisa da inda ake shiga Saudiya, haka wanda suke arewa. To masu saukin kuɗin su ne wanda suke Yola da Maiduguri, wannan su sun fi kusanci da Saudiya inda take. Kamar yanzu na kudu mun kiyasce akan cewa za su biya naira miliyan 4,800 da wasu 'yan kai, wanda kuma suke cikin arewa za su biya miliyan 4,699, su kuma na Maiduguri da Yola za su ba da miliyan 4,600 da wasu 'yan kai. Wannan in ba mun yi hakan ba, a yadda ake tafiya yanzu da yadda abubuwa suke tabarbarewa, ba za mu cimma gaci ba a ƙarshe.
To ya aka kai ga cimma wannan adadi na kuɗi?
Ka san abin da yake sa a tattara duk kuɗaɗe kafin a zuwa samu jimilla, akwai abubuwa da suka shafi masaukai, abincin alhazai daga inda za su zanna a Muna zuwa Arafa da sauransu. Sai muka ɗauki wannan da sauran dabarbaru domin muka tunkare su muka rage kwanakin nan, ba mamaki yadda ake tsawwala kuɗi ya ragu. Abin da muka sa gaba shine duk abin da za mu rage ko dabarar da za mu yi, kada mu taɓa abin da zai zama shika-shikin aikin haji. To irin wannan dabarbarun muka yi. In muka ce za mu jira kan cewa a bare wataƙila ko sai an samu sassauci kafin mu fito da wannan dabarbaru, lokaci kuma gashi yana gurewa, tunda ka san mun gaya al'umma kan cewa bana Saudiyar sun saka tsauraran matakai. Alal ga misali, daga 25 ga watan nan da muke ciki na Fabrairu, suna son su samu tabbacin akan cewa duk kuɗaɗe da za a biya na masaukai, kuɗaɗe da za a biya na masu ciyarwa, duk an riga an biya, an shiga cikin yarjejeniya, an saka hannu a yarjejeniya. To wannan ne zai sa su kuma su buɗe fara ba da biza biza. Mai alabi shi in tafiya ta tafiya shikenan, nan ma za mu sanar akan cewa an samu sauƙi, abin da ya kamata a maida a maida. Amma dai ba ni fatan in ma ba mu samu sauƙi ba nan gaba mu ce kuma za a samu ƙari. Daga wannan kan yadda muka yi, zan ce kat mun yanka kenan, bi iznillahi ta'ala ba za mu ci haka ba.
To ya batun guzurin mahajjata?
Guzurin mahajjata yana nan. Ka san ɗaya daga cikin abebaɗan da yakan jawo damuwa shine Alhaji in ya je tukuna abin da zai so shine masauki da abinci, sannan kuma da abin da zai hau. To a tsarin da muka yi na bana mun tabbatar duk wannan haƙƙi, mun tabbatar Alhaji zai samu abinci, zai samu a kan lokaci, masauki zai samu masauki mai kyau daidai gwargwado wanda ba sai ya yi nisa da harami ba. Mota kuma da duk inda zai je na batun aikin haji tana nan, guzurin shi yana nan, ba dole sai da ki guzurin shi ci gaba da sai abinci ba, sai dai ka san sha'ani rai dangin goro, in akwai abin da ya kwadaita wa ran shi zai saya, falillahi alhamdu.
Malam Jalal Ahmad Arabi kenan, shugaban hukumar alhazan Najeriya. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai fagen gasar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka, wato AFCON, tare da Umar Mika'il.
Ivory Coast mai masaukin bakin gasar kofin Afirka ta 2023 ta tsallaka zagayen kusa da na ƙarshe da ƙyar da yarfa gumin goshi bayan ta doke ƙasar Mali da ci 2-1. Ana dab da tafiya hutun rabin lokaci aka kori ɗan wasan Ivory Coast Kossounou daga wasan, kuma Mali ta ci ƙwallon farko bayan dawowa daga hutun. Saura kiris a tashi daga wasan ne Simon Adingra ya farke wa Ivory Coast, abin da ya sa aka tafi ƙarin lokaci. A nan ɗin ma dai minti ɗaya kacal ya rage a shiga bugun daga kai sai mai tsaron raga, Diakite ya sakaɗa ta biyu a ragar Mali. Irin murnar da ɗan wasan ya yi wadda ta wuce kima ta sa alƙalin wasa ya bashi katin gargaɗi karo na biyu, abin da ke nufin korarsa daga filin wasan.
Nan take kuma su ma magoya bayan Ivory Coast da muka kalli wasan tare da su suka fantsama cikin murna.
I felt very anxious. I was scared. But I
Wata mai goyon bayan Ivory Coast kenan take cewa da farko na tsorata sosai, amma na yi imanin cewa Cote d'Ivoire za su ci wannan wasa.
It was
Wasa ya yi kyau, ya yi daɗi sosai. Ina ƙaunar ku Cote d'Ivoire, in ji wannan Nasarar na nufin Ivory Coast za ta buga wasan kusa da na ƙarshe, wato semi final, da Jamhuriyar Congo a ranar Laraba mai zuwa. Ita ma Afirka ta Kudu bata yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta kai wasan semi final ɗin a karon farko cikin shekara 24, sakamakon doke Cape Verde a bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan wasa ya tashi babu ci. Bajintar da golan Afirka ta Kudu Ronwen Williams ya nuna ce ta baiwa Bafana Bafana nasarar bayan ya buge ƙwallo har huɗu. Sai a ranar Laraba mai zuwa ne kuma Afirka ta Kudu za ta fafata da Najeriya. A wani labarin kuma, a gasar kofin Asiya da ake bugawa a ƙasar Qatar, mai masaukin bakin ce ta kai wasan kusa da na ƙarshe bayan ta yi nasara kan Uzbekistan a bugun fenareti. Ita ma Iran ta kai zagayen sakamakon nasarar doke Japan da ci 2-1. A ranar Talata mai zuwa ne kuma Iran da Qatar za su gwabza a zagayen na semi final, yayin da ita kuma Jordan za ta ɓarje gumi da Koriya ta Kudu a ranar Laraba.
Tawa da lagai da Umar Mika'il da labarin wasanni. Da haka kuma agogo ke cewa wato ƙarfe 6 saura kwata a ƙasar Ivory Coast da Ghana, wato ƙarfe 7 saura kwata kenan a agogon Najeriya da Jamhuriyar Nijar. To a farkon shirin kun ji cewa mutum fiye da 50 ne suka rasa rayukansu sanadin wato barkewar gobarar daji a yankin Valparaiso da ke ƙasar wato Chile. To madalla, yanzu kuma sai filin hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin wato haƙorin dariya, wanda Rabi'atu Ahmad Ma'azu da ke zaune a gida mai lamba AF9 a unguwar Nasarawar 'yan shanu da ke birnin Jos na jihar Plateau ta rubuta. Abokiyar aikina Rabi'atu Runka ce ta karanta labarin.
Duniya wata babbar malama ce wacce ta ƙera daktoci da farfesoshi wajen iya bayar da darasin rayuwa. Domin ita duk ilimi ko daƙiƙancin mutum tana da hanyar horar da shi. Ina cikin irin ɗaliban da duniya ta biya wa darasi da wata irin sabgar da ta yi wa tattauran kaina fyaɗar kaɗanya ta farfasa min jiki na dawo taitayina. Zuciyata tamkar mai shirin banƙaro makaran da suka killace ta cikin ƙirjina ta fito waje nake kallon katin gayyatar ɗaurin aure da na gani a yanar gizo. Katin da yake rattaɓe da sunan Sadiya aminiyata mafi kusanci da ni fiye da kowa a rayuwata, wacce a jiki na ga wai za su angwance da saurayina wanda muka rabu dutse a hannun riga ya fasa aurena ana saura kwanaki 3 a ɗaura. Lalle gaskiya ne da aka ce haƙorin dariya shi ne yake yin cizo, don kuwa duk wani kunu da na dama a cikin rayuwata tare da Sadiya muka dama shi. Ita ce ma ziga-zigin da ta hura wutar da na ƙera makamin yaƙar Mubarak da shi. Ita ce ta dinga ziga ni cewa kada na yadda da sharaɗin da ya kafa mini akan aurena, wai hakan rage mini ajina zai yi. Silar hakan har ta jawo muka rabu baram-baram da shi. To amma me yasa ita kuma yanzu ta zo za ta aure shi? Ko ta amince da sharuɗan nasa ne? Ko dama ingiza mai kan turuwa ta mini? Ko dai ba Sadiyar da na sani ba ce, wata ce mai irin sunanta? Ni kaɗai nake tisa jerin gwanon tambayoyin waɗanda a ƙarshe na fi gamsuwa cewa ba Sa'adiyyar da na sani ba ce, wata ce daban da irin sunanta.
Saboda ni na tabbata Sadiya ba za ta iya yin aure ba ta gayyace ni ba. A bar ta batun gayyata, ba ma za ta iya auren miji irin Mubarak ba. To amma haka kurum sai na ji zuciyata ta kasa kwanciya ta daina sukuwar da take yi mini a cikin ƙirjina. Ban sani ba ko Sa'adiya ba ta so na sani ne, tunda an ce ɓarawon kakaki ba shi da 'yancin ya busa. Don haka na ɗauko wayata da sauri na lalabi lambarta. Na fara kira don samun tabbaci daga gare ta. Na kira har sau uku tana shiga ba a ɗaga ba. A na huɗu da na kira ma sai na ji an kashe wayar. Tun daga sannan na sha jinin jikina, na fara ji a raina tabbas akwai abin da yake ba daidai ba a lamarin. Ba a bori da sanyin jiki. Nan take na shuri takalma na na nufi gidan su Sa'adiyya. Ai kuwa tun daga nesa na fahimci lalle wani shagali ake yi a gidan. Saboda ga taron mata nan da suke ta shige da fice cikinsa. Na ƙarasa ƙofar gidan daidai da lokacin da ƙanwarta ta fito. Tana ganina, ta washe baki tana yi mini sannu da zuwa. Ita na tambaya Sadiya, ta faɗa min cewa suna wani kewayen fili a baya suna yin walimar aurenta. Tun daga jin hakan na fahimci da gaske dai auren ta shirya yi babu sanarwa. To amma har a lokacin ban yarda saurayina za ta aura ba. Wataƙila wani ne mai irin sunansa. Can kuma sai wani tunani ya faɗo mini. Shin me ya kawo walima bikin Sadiya kuma? Musamman da na tuna ita ce ta dinga zuga ni cewa na fi ƙarfin a mini walima a bikina. A maimakon haka sai dai a kama mini babban ɗakin taro. A gayyato mini babban mawaƙi mu gwangwaje ana yi mana liƙi. Amma kuma sai na kautar da wannan tunanin na nufi wurin da aka faɗa mini cewa suna ciki. Tashin hankali, gobarar gemu. Abin da idanuwana suka hango mini ya kusa katse alaƙar da take tsakanin rai da gangar jikina. Sadiya ce da Mubarak zaune a kujerun gaba cikin kwalliya irin ta ango da amarya. Nan take sai na ji ƙafafuna sun gaza ɗaukata. Babu shiri na tsugunna ina hakin da ban san na menene ba. Ina ƙoƙarin tuna yadda komai ya samo asali. Mun haɗu da Mubarak ne a wani babban shagon sayar da atamfofi da shaddodi da sauran kayan sanyawa na mata. Ban manta ba lokacin ankon auren wata ƙawarmu muka je nema ni da Sadiya. Muna cikin dubawa sai ya zo ya same mu da fara'arsa yana tambayar mu abin da muke so. A lokacin na ɗauka cewa kawai yaron shago ne shi. Musamman ganin irin tarin dukiyar da take ciki. Haka ya ta mana barkwanci kamar dama can mun saba. Mun je shagon ya kai sau uku muna karɓo kaya idan waɗanda muka ɗauko sun ƙare. A haka muka saba da shi har ya karɓi lambar wayata. Babu zato kawai ya kira ni ya ce mini shi fa tun ganina na farko ya ji na yi masa. Don haka idan na amince masa yana so zai aure ni. Abin da kamar wasa haka ya fara. Sai muka fara soyayya mai zafi da shi. Lokacin da Sadiya ta samu labari ta kaɗu sosai, musamman ma da muka gano ashe duk wannan tarin dukiyar tasa ce. Kullum maganar ta ɗaya ce, wallahi da ma ita ce ta sami miji irin Mubarak. Matashi ne shi ɗan gayu, kuma ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Daidai gwargwado yana ƙaunata, don kuwa ko kaɗan baya tsoron yi mini hidima. Lokacin da aka saka mana rana, ya kawo kayan lefena ba ƙaramin kuɗi ya kashe a cikinsu ba. Ba ni kaɗai ba, hatta Sa'adiya ruɗewa ta yi da ta ga tarin kayan da aka kawo mini. Sai a lokacin na ga amfanin zuga ni da ta dinga yi ina faɗa wa Mubarak irin kayan kecere ni da nake so ya haɗa mini. Tabbas ba don shawararta ba, da ba zan samu kaya masu yawa irin waɗannan ba. A haka shirye-shirye suke ta tafiya.
Har ya zamana cewa saura sati guda a ɗaura mana aure. To a cikin wannan satin ne duk abin da ya faru ya afku. Mubarak gini ya haɗa da sha'anin lefe da sauran hidimomin aure. Don haka ya ce mini ya kashe kuɗaɗe masu yawan da bai taɓa tunanin zai kashe ba. Ya ce wai na yi haƙuri, fati ɗin da nake so, mu samu ɗan wani wuri ko kiɗan ƙwarya ne ko walima mu yi. Da fara hannu haƙura na ce masa babu komai, mun rabu a haka. Sai kuma na kira shi daga baya na sanar da shi cewa baya ta haihu. Saboda Sa'adiyya ce ta zo ta dinga yi mini famfo. Tana cewa namiji kamar ƙudan zuma ne, wai sai da hayaƙi ake cinsa da yaƙi. Ta ce wai yana da kuɗi, ƙarya yake yi. Kama min babban ɗakin taro ya gayyato mini shahararren mawaƙi mu gwangwaje ne ba zai yi ba. Wai idan na hura masa wuta, na nuna ba zan aure shi ba tunda yana sona, dole zai mini hakan. Saboda wai a yadda nake mai aji ko kaɗan ba girma na ba ne na ƙare da walima a bikina. Dokin wannan huɗubar tata na hau nai ta sukuwa. Sosai na shafa wa idona kwallin Audu. Na ce a fafur sai ya kama min ɗakin taro mun yi fati zan aure shi. Jin haka a fusace ya hauni da irin faɗan da bai taɓa yi mini ba. Har yana sanar da ni tun a lokacin da yake haɗa lefena ya gano ba shi nake so ba. Kuɗinsa nake so. Saboda yadda na dinga nuna masa son zuciyata ƙiri-ƙiri. A ƙarshe ya ce sai dai a fasa bikin, amma ba zai yi abin da na ce ba. A lokacin har na so na sauko daga dokin naƙin da na hau. Sai Sadiya ta sake ziga ni cewa kada na yarda. Wai barazana kawai yake mini don na yi sanyi, amma bai isa ya janye neman aure na ba. Tunda dai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Iyaye sun shiga lamarin. Har cewa ta yi za ta kira shi ta taya ni roƙon shi a kankaro min mutuncina bayan ta ɗauki lambar wayarsa. Daga sannan ni dai kawai ji na yi Mubarak ya aiko an ɗebe masa kayansa a gidanmu, ya fasa aurena. Tun daga ranar ban ƙara murmushi ko farin ciki ba. Gashi kuma duk yadda aka so a shawo kan shi ya haƙura ya aure ni, ya ce shi ya fasa. Wai uwa ta gari yake nema wa 'ya'yansa ba ƙyalƙyal banza ba. Ban warke daga wannan targaɗen ba, sai karaya ta samu. Don kuwa a ranar ne na ga katin aurensa da Sa'adiyya aminiyata. Sai a lokacin na fahimci da gangan ta ɗora ni a keken ɓera. Da gangan ta ƙara wa zawo ruwa. Don ta kai ni ta baro, na ɓata rawata da tsalle. Ita ta amsha rawar. Sai na fahimci ba kowace shawarar ƙawa ake ɗauka ba. Dole idan an ciza a busa, don haƙorin da ya dariya, da shi ake cizo.
Ta madalla, a gaida Rabi'atu Runka wadda ta karanto labarin da wato takwarata Rabi'atu Ahmad Ma'azu ta rubuta, wato labarin haƙorin dariya kenan. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla.
Idan kuka garzaya shafinmu na bbchausa.com, babban labarinmu shine Michelle O'Neill ta kafa tarihin zama shugabar wato Ireland ta Arewa ta farko. Akwai kuma sa'in sar Atiku da Tinubu da rufe kasuwannin canji a Abuja da Kano, duk suna cikin wato labarinmu na ƙarshen mako. Hanyoyi huɗu da Facebook ya sauya duniya. Mbappe zai koma Real Madrid, Fernandes ya juya wa Al Hilal baya, Tottenham na zawarcin Hull. Akwai kuma gasar tseren kwale-kwale da kwalliyar gargajiya a cikin hotunan Afirka. Wato me ya kai sansanin sojin Amurka Gabas ta Tsakiya? Akwai wato labari kuma da muka wallafa akan wato aikin hajjin bana, inda maniyyatan Najeriya za su biya naira miliyan 4 da ɗoriya. To masu sauraro, a nan za mu yi sallama da ku, amma kada ku manta za mu sake haɗuwa da ku a shirinmu na hantsi. A madadin Badamasi Abdulkadir wato Muktar da ya tsara shirin da Ahmad Wakili Zaria da ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu ke muku fatan alheri.